A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassarar mafarkin mutum ya ga ya nutse a ƙasa, kamar yadda ya faru da Ƙaruna zamanin Annabi Musa da shi da jama'arsa. Ga abin da Abdulgani Annabulsi yake faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na 2, shafi na 573. Yake cewa idan mutum ya ga ya nutse a cikin ƙasa kuma ba tare da wai gini aka yi aka jefa shi ba, kuma ya zurfafa a cikinta, to lallai ana zaton mai yiwuwa zai mutu a cikin wannan yankin, kuma akwai haɗurra da abubuwa da dama da za su faru da shi a cikin neman duniya kamun kenan ya rasu kenan. Sannan abubuwa da dama za su faru da shi mai yiwuwa na tsinuwa da sauransu, ko cin amana da zai yi, ko bijircewa malamai da sauransu, kamar yadda ɗan Ƙaruna ya yi. Wallahu a'lam.